من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da waɗanda za su saurare mu a ta kafofi daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairu bisa ga lissafi na gumakan Gregorian, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsiri da kuma tunatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azumanmu, ya kuma karɓi sauran ibadodinmu da muke gabatarwa, sannan ya biya mana buƙatocinmu da muka roƙe shi, ya ba mu zaman lafiya da wadata da arziki a cikin ƙasanmu da ma maƙwabtanmu da suke ƙasar Nijar, ya tunkuɗe mana dukkanin bala'i, ya tunkuɗe mana dukkanin wani sharri, kuma duk wanda ya nufi mu da wani sharri ya yi mishi ya inda ya yi ma Ashabul Fil. To, jiya muna bayani Lokaci ya muna halin shi. Muna bayani akan yinin ƙiyama. Ga al'arshi, wasu an aje su a dama al'arshi, wasu an aje su a hagun al'arshi, wasu kuma su ne as-sabiqun as-sabiqun, matseranta matseranta, su ne kan gaba, sun wuce kowa. Mutane ne waɗanda kamar aljinnu suke game da harka ta addinin Allah, to su ne kan gaba ga komai. Duk abin da aka ce maka na addinin Allah ne, to su ne kan gaba. Idan ciyarwa ce ta addinin Allah, su ne kan gaba. Idan hita jihadi ne, su ne kan gaba. Malamai suka ce su ne farko manzanni da annabawa, sa'an nan da sahabbansu, salihan bayi da shuhada, su ne ula'ikal mukarrabuna ko? Su ne ake kusantarwa zuwa ga ina?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في جنات النعيم.
ثلة.
ثلة من الأولين.
وقليل.
وقليل من الآخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ikal mukarrabun, waɗannan nau'in mutane su ne ake kusantarwa fi jannatin na'im, a cikin aljannoni na ni'ima. Nan take su za a ba su certificate ɗinsu na aljanna. Sullatun min al-awwalin, ya ce jama'a ce mai yawa daga cikin mutanen farko waɗanda suka wuce. Wa qalilun min al-akhirin, sa'annan kaɗan ƙwarai ne daga cikin mutanen ƙarshe, wato mu waɗanda suka zo a ƙarshen zamani. Mutanen farkon zamani sun bauta ma Allah, sun taimaki manzanni, sun taimaki annabawa wajen isar da saƙon Allah. Sun taimake su da dukiyoyinsu, kuma sun taimake su da mi? Sun taimake su da rayukansu. Sun ba da rayukansu wajen kariyar waɗannan annabawan. Lakinin rasulu wallazina amanu ma'a.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki ce sai dai lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ar-rasul, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, jahadu, sun yi ƙoƙari wa addini, sun yi jihadi ga addini, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma rayukansu. Wallahi babu ran da annabi zai ɗaga ƙwarya ta neman taimako na addinin Allah face kaga sahabbai kowa ya miƙe, kowa jiki na rawa ya koma gida, abin da ya aji ya ɗauko ya kawo ya zube. Abubakar da ya kwasa komai da komai nashi gabaki ɗaya gidan shi komai bai raga ba ya zube. Annabi ya ce ya Ababakrin, Idan ka ba da irin wannan dukiyar mai yawa, ma tarakta li ahlika, to mi ka raga ma iyalinka? Yace taraktu lahumullaha wa rasulahu, na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah, sun isan musu. Sa'an nan idan aka tashi fita jihadi, Abubakar yana cikin na gaba-gaba wayanda suke fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ba manzannin kariya, kariya, dukkanin kariya. Domin ku wajen yaƙin Uhud, kamar yadda na saba yi muna bayani, babban target na kafirai shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wani daga cikin mutanen yana nena ta ɗaukar saiti Annabi, yana nena ta ɗaukar saiti Annabi, yana nena ta ɗauka. Can zuwa ajima da ya ga ya samu Annabi cikin sarari, inda da ya halba zai harbi Annabi, sai ya harba mashi. Yana harbowa, wani sahabi ya hango wannan mashin, sai ya rugo ya tare hannun shi, mashin ya kafe ga hannun shi. Ya sake ɗana wani ya harba, ya kafe ga hannun wannan sahabin. Ya sake ya ɗana wani ya harba, sahabin nan da ya sake ɗaga hannun shi, mashin ya laƙe ga hannun shi. Sai gashi an kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mashi guda uku ga hannun shi sun kafe. Anas bin Malik ya ce, laqad ra'aitu yada Talha shalla wa qabihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. Yace na ga hannun Talha bin Ubaidillah, hannu ne yana shanyayye saboda harbin da aka yi mishi, ya kare manzon Allah, domin ya fi son shi ya mutu, ya fi son abin da duk ya mallaka ya ƙare da a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga hannun ya shanye saboda ya ma manzon Allah garkuwa da wannan hannun nashi lokacin yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a wannan lokacin, sai ga mala'ika Jibril ɗauke da aya. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce minal mu'mini, daga cikin mu'minai, rijalun, lalle akwai wasu zaratan mazaizai, sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗauka da Allah. Akwai alƙawali tsakanin ‘yan adam da Allah cewa za mu bauta mishi, za mu kare manzannin shi, wanda an ɗauke shi a Nu'man ranar Arafa da ruhunan mu baki ɗaya, ni ina wurin, kai kana wurin, su suna wurin. To daga cikin mazaizai akwai waɗanda sun gaskata wannan alƙawalin. Wa minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna. Wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai wanda yake jira yake samu irin wannan damar, shi ma jira yake samu irin wannan damar ya aikata irin wannan aikin. Wa ma baddalu tabdila, ba su kurkura wannan alƙawalin hurhurawa ba. Annabi na karanta wannan ayar sai ya nuna masa habbai, ya ce man sarrahu an yanzura ila ahlil jannati yamshi ala batanil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Wanda duk yake so ya dubi zuwa ga ɗan aljanna yana tafiya da ƙafafuwan shi To ya dubi zuwa ga Talha ɗan Ubaidillah. Kuma wannan Talha yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, wayanda Allah ya ce radiyallahu anhum, tun a nan duniya ma Allah ya riga ya yarda da su. Haka aka ci gaba da yaƙin na Uhud. Shi ma wani ɗaukan seti yake yi, yana ta ɗaukan seti ya harbi annabi. Yana harbowa sai wani sahabi ya tare ijiyar shi ko mashi ya kafe mishi ga ido, mashi ya kafe mishi ga ido. Aka zo da shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi da mashi ciki idanu ne. Annabi ya ce idan ya ce a kawo shi, aka kawo shi, ya sa hannu ya cire mashin, ya shafi idanun da hannun shi mai albarka wanda ya fi komai albarka, sai ga idanun sun koma sun fi kyau, sun fi lafiya bisa ga yadda suke canda. Shi Abu Sufyan shi zaɓi aka ba shi ko? In ma dai a shafi idanun su gyaru, in ma kuma gobe kiyama a hurhura ma da ijiya wadda tafi wannan a cikin aljanna. Sai ya ɗauki wannan ya wurgar da ita, ce na zaɓe ta cikin aljanna. Mu duba ‘yan uwa musulmi, mu ga yadda waɗannan mutanen suka ba da rayukansu, suka ba da dukiyoyinsu wajen kariyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi ɗayansu bai burin annabi ya taka ƙaya, ya taka ƙaya alhali yana raye. Wanda na saba karanta muna lokacin da aka zo za a kashe Hubaibu ko aka ce to an ba shi zaɓi ya furta ya ce na so a ce Annabi Muhammad ne yake ɗaure za a kashe shi, kai kuma kana cikin iyalinka da ‘ya'yayenka lafiya lau, da ka furta haka za mu sake ka, ba za mu kashe ka ba. Sai dibi girma a ce wai an ɗarme annabi ga icce za a kashe annabi, ya furta irin wannan kalmar, ya ga cewa an raina hankalin shi. Ya ce wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Yace wallahi ba ne burin a ce ina cikin iyalina da ‘ya'yayena, lafiyar duniya ga baki ɗaya a game a bani ni kaɗai da ni'ima ta duniya, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Nan take lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya waiwayo ya dibi taron kafirai da suke guri, ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce ban taɓa ganin wasu mutane waɗanda suke son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Annabi Muhammad. Don haka malamai suka ce waɗannan sahabban suna cikin as-sabiqun sabiqun, saboda irin ayyukan da suka aikata waɗanda ba wanda yake iya aikata su a yau, ba wanda yake iya kwatanta abin da suka aikata a yau. Babu abin da annabi zai ce a aikata face sun aikata nan take. Babu abin da annabi zai ce a aikata face sun aikata wannan abin nan take, babu jayayya. Don haka suka samu matsayi mai girma a gurin Allah. Sannan akwai waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa ma. Misali, akwai wani wanda na taɓa ba mu labarin shi ko? Abu Ja'far Alƙari, wanda shi kullum aikin shi karatun Alƙur'ani ne. Allah ya sami shi son Alƙur'ani a cikin zuciya, ya haddace Alƙur'ani, kullum cikin karatun Ƙur'ani yake. Idan kana neman shi to je masallaci, yana can zaune yana ta karatun Ƙur'ani. Mutane na kasuwa suna sana'o'i, suna abubuwa daban-daban, amma shi yana nan cikin masallaci karatun Ƙur'ani kurum yake yi. Lokacin da ya mutu, aka zo yi mishi wanka, an tuɓe tufafin shi, sai ga sikirin na Alƙur'ani ga gaban shi ko? Sikirin na Alƙur'ani yana wucewa gaban shi. Kun ga ire-iren waɗannan duka ana zaton suna cike as-sabiqun as-sabiqun. Haka ma akwai makafon da na taɓa ba mu bayanin shi, yana cikin littafin Imamu Lalaka'i. Wannan mutumin makaho ne, bai gani, amma da ya ɗauko Alƙur'ani ya aza zai karanta, sai idanun shi su buɗe. In ya gama karatu Alƙur'ani, yana rufe Alƙur'ani, idanunsu kuma suna rufewa. Allah ya yi mishi haka ne saboda irin ƙaunar da yake ma Alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma na ba mu ƙissar wani mutum wanda aka sare kanshi, aka sare kanshi fi sabilillahi, aka ɗauki kai aka kafa ga mashi, aka kafa mashin ga ƙasa, dogon mashi, domin ya zama aya ga masu wucewa. Sa'annan aka ɗauki jikin aka je da shi wani gari can aka turbuɗe. Amma sai gashi ga kai babu gangar jiki, kan ya buɗe baki yana karatun Alƙur'ani. Marwaicin wannan asarin ya ce, na ce ba za a bani labari ba, ya ce zan je in gani da idona. Yana zuwa ya ce wallahi ya ga kai babu jiki, amma kuma kan na karatun Alƙur'ani. Wannan mutumin ya kasance lokacin da yake raye bai da aiki sai karatun Alƙur'ani. To yanzu kuma gashi an cire kanshi, don haka Allah ya ba shi dama ya ci gaba da karatu Alƙur'ani, abin mamaki, abin da ba a saba gani ba. Akwai irin waɗannan mutanen da dama. Akwai wanda shi ma na taɓa ambata shi a nan, wani wanda yake sana'ar tona kaburbura, yana cire likafani yana sayarwa. Ya zo cikin dare ya shiga wata makabarta, ya samu wani tsohon kabari ne ma a shi, sai ya janye duwatsu da dukkanin abin da aka aza, ya je garin ɗiban likafani. Yana jayewa sai ya ga mutum zaune na karatun Ƙur'ani. Ya ga kabarin cike da haske. Wannan mutum ya ɗauka kai ya dibe shi ya ce, a ƙamati sa'a, shin sa'a ce ta tsayu? Ya ce a'a. Ya ce to ruddu labina, mai da wannan bulon, mai da kabari na daidai, ka sa bulo, ka ɗauki dutsen da aka aza ka rufe har sa'a ta tsayu. To kun ga duka ire-iren waɗannan Jama'a ce ta farko, suna cikin waɗanda ake yi mazato na cewa suna cikin as-sabiqun as-sabiqun. Haka ma wani mai tsaron kabari, mai tsaron makabarta, an tambaye shi abubuwan da ya gani na ban mamaki a rayuwar shi lokacin da yake cikin makabartan. Ya ce wallahi abin da ya jiya na mamaki, ya taɓa ji wata rana ana kiran sallah sai ya ji ana karɓawa ana kiran sallan a cikin wani kabari. Yana jin kiran sallah a cikin kabari. Ku dubi wanda fa yake buɗe baki yana kiran sallah a cikin kabari. Kun ga ire-iren waɗannan mutanen da ire-iren waɗannan karamomin suka gudana kansu, duka ana zaton suna cikin as-sabiqun as-sabiqun, irin su Uwaisul Qarani, wanda aka ɗauka aka jefa cikin wuta, aka ce ya yarda da Aswadul Anasi shine manzon Allah. Ya ce ni ban ji ba. Ya ce a tashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. Ya ce a tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ya ce na'am. Ya ce to a tashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. A tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ban ji ba. Ya ce a tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ya ce ni kan ban ji ba. Ya ce a tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ni ban ji ba. Aka hura wuta aka ce idan baka ce Aswadul Anasi manzon Allah bane, to za a jefa ka cikin wannan wutar. Ya ce wallahi wannan wutar ta fi sanyi gare shi bisa ga faɗin wannan kalmar. Aka ɗauke shi aka jefa shi cikin wutar, sai gashi wuta ta zamo sanyi da aminci gare shi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi ga Annabi Ibrahim, ya ce ya naru kuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah madaukakin sarki ya ce muka ce ma wuta ki zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Domin Allah ne fa'alul lima yurid, mai aikata abin da ya so. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah ya ce wuta zamo sanyi, wallahi za ta zamo sanyi nan take. Babu abin da ya buwaye Allah. Don haka Allah ya ce ma wutan ta zamo sanyi ga wannan bawan Allah, sai gashi wuta ta zamo sanyi da aminci gare shi, yana ɗiban garwashi yana shafawa ga jikin shi. Da na Aswadul Anas ya sake shi, da ya sake shi bai wuce ko ina ba sai Madina, ya shiga masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbarta sallah. Umar al-Faruq ya zo yana dubi, sai ya gano shi, ya daga hannu ya ce ina godiya ga Allah wanda ya gwada mini mutumin da aka aikata ma abin da aka aikata ma Annabi Ibrahim a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga duka irin waɗannan ana zato gare su ko? Irin su Ata al-Hadarami, wanda ya ce masahabbai su ratsa ruwa. An je wajen jihadi, sai ga wasu irin ruwa, wani teku ya gitta musu, ba yanda za a yi a tsallaka. Sai aka tsaya ana shawara ya kamata a yi, a juya a koma. Sai ya ce ina, Ya ce a ratsa ruwa a tafi. Ya ce ni na ce muku ku ratsa ruwan ku tafi. Sahabbai waɗanda suke tare da shi suka ratsa ruwan. Suna bisa ruwan suna tafiya, suna bisa suna tafiya har suka tsallake ruwan. Ba wanda ke tafiya ƙasa wanda ƙafar shi ta jiƙe. Haka ma ba wanda ke tafiya bisa wata dabba wanda ƙofutan wannan dabba ya abin nan ya jiƙe. Ga su lafiya lau suna tafiya saman ruwa. So akwai ire-iren waɗannan mutanen da dama waɗanda suke cikin as-sabiquna sabiquna, ana zaton suna cikin waɗannan as-sabiquna sabiqun waɗanda Allah ya ce ula'ikal muqarrabun, waɗannan su ne ake kusantarwa fi jannatin na'im, a cikin aljannoni na ni'ima. To daga nan abin da ya rage su ne ashabul yamin, ashabul da wa'anni da kuma mazuwa hagu ko ashabul shimal, su suka rage. Su kan wa'ancan sun riga sun gama aikinsu, an ba su certificate ɗinsu na aljanna, kowannen sai yana riƙe da certificate. Su ashabul yamin ko ashabul maimana su ne musulmi waɗanda suka yi kalmar shahada, amma kuma ba su yi aiki wanda ya cimma irin wancan ba. Daga cikinsu akwai waɗanda sun yi kalmar shahadan dai kurum, ba su taɓa aikata wani aiki na alkhairi ba. Musulmi ne dai kurum, ordinary musulmi. Ordinary musulmi, kamar musulminmu na yau, waɗanda ga addinin Allah na buƙata, ga mutane da dukiya dubu kan dubu, amma yana jin ciwo, yana jin hasara na ya ɗibi dukiyar ya bayar a wa addinin Allah aiki, domin yana ganin cewa idan ya aikata haka zai samu talauci. Amma idan mawaƙi ya zo ko maroƙi ya koɗa shi, ya ce wane ɗan wane jan zaki, yanzu kana ganin ya shiga ya ɗeba dukiya mai yawa ya ba shi ko? Kuna ganin yadda ake ba mawaƙa motoci, a ba su gidaje, a ba su menene, a ba su menene ko? Mutane na ta jin daɗi an ba mawaƙi mota, mutane na ta jin daɗi an ba mawaƙi gida wanda ya fi na kowa kyau. Duniya ta lalace, al'amura sun dagule. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaiɗan ya nemi ku wa'adi da cewa idan kuka ciyar cikin hanyar Allah, kuka yi aikin nan irin nasu Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin nasu Umar al-Faruq, irin nasu Usman bin Affan, idan kuka yi irin aikin su fa, aiki irin nasu Ali bin Abi Talib, idan kuka yi wannan aikin za ku samu talauci. Amma kuma me? Wa ya'murukum bil fahsha, yana horonku da alfasha. Ku ɗebi kuɗi ku mika ma mawaƙa, Waɗannan mawaƙan da annabi wayanda Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa wa shu'ara'u.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce mawaƙa ba waɗanda suke bin su face halakakku. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun ba hadisi ba ne balle ka ce bai inganta ba ko? Aya alqur'ani ce. Allah ya ce su waɗannan mawaƙan halakakki suke biye da su. Halakakki su suke biye da su. Don haka su ne shedan ke cewa ɗauka ba su, in ka ba su za ka ƙara samun ɗaukaka, in ka ba su za ka ƙara samun girma. Shi ku Allah yana maka wa'adi na cewa ciyar ga addini zan baka falala, zan baka aljanna, zan baka sakamako mai kyau, amma kuma zuciyarka ta riga ta rufe, shedan ya riga ya zarga maka linzamin shi. Sai ka ɗauka ka ba mawaƙi, amma kuma ga masallaci cikin matsala. Ka ɗauka ka ba mawaƙi, alhali ga addinin musulunci cikin matsala. Kai ba ruwanka, ya ce maka jan zaki, toron giwa, don haka ya daɗaɗa maka, ya ambaci iyayenka da kakanninka, daɗi ya ƙume ka, ka ɗiba ka bashi. An faɗi ayar Allah, makin ya zan daɗinka, jin daɗin ranka da kwanciyar hankalinka, a sanya shi ga aiki na addini, a sanya shi ga karatun Alƙur'ani, sai zan an sanya shi ga waƙa ko? Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati. Jin daɗin rayuwata, kwanciyar hankalina, natsuwata an sanya ta ne a cikin sallah. Don shi ne kullum annabi sallah yake yi ko? Har ya kasance ma sahabbai tausan shi suke yi. Cikin dare ya miƙe yana sallah har ƙafafuwan shi sun kumbure. Daga kumburi ƙafafuwan ma sun koma suna tsatsagewa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu, kamar yadda Imam al-Bukhari ya zo da shi a cikin littafin Sahih. Annabi yana tsayuwa a cikin dare har ƙafafuwan shi suka riƙa tsatsagewa. Sai kawo izar sama'un fatarat, yanda ka san sama za ta tsage a gobe kiyama, to haka ƙafafuwa annabi suka tsage a wurin sallah. Aka ce ya Rasulullahi ka zauna ka huta, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da ma za ka yi nan gaba, in ma za ka yi din, Allah ya riga ya ce ya yafe. To ko menene ya Rasulullah, ka kwanta ka huta. Yace afala akuna abdan shakura, e ba zan kasance bawa mai gode ma Allah ba. Ka je as-sabiquna sabiquna sullatun min al-awwalina, jama'a mai yawa daga cikin na farko, amma wa qalilun min al-akhirin, ‘yan ƙalilan ne daga cikin na ƙarshe. Saboda ko na ƙarshen ba su yi aikin kirki ba, ba su yi aiki na gari ba, ba su cika alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah ba. Sun kasance dukkanin wani nau'i na saɓo wanda ake yi, wanda aka taɓa yi a cikin tarihi, sun kasance suna aikata irin wannan aikin na saɓon. Mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam an kife su saboda me? Saboda maza suna zo ma ‘'yan uwansu maza da sha'awa ko? To yanzu abin ya koma maƙawa, Ya wuce ma inda mutanen Annabi Lutu suka tsaya. Maza su zo ma ‘yan uwansu maza, mata su zo ma ‘yan uwansu mata. Tare da tsananin fushin da Allah ke yi idan ana aikata irin wannan aiki. Kuma abin sai gaba yake ta ƙara yi. Ƙasashe suna ta halatta wannan irin mummuna aikin. Ƙasashe da dama na duniya yau constitutionally sun ce ya halatta a yi auren jinsi. Har ma ƙungiya gare su ta duniya, LGBTH ko? LGBTH, lesbian, su ne su suke ɗauke da letter ta L ko? Su kuma gay su suke ɗauke da letter ta G, B kuma bisexual, T kuma transgender, H kuma homosexuality. Don haka harka ta luwaɗi ta zama ruwan dare, ta zama wani abu wanda ake alfahari da shi. Gabanin 1973, duniya gaba ɗai ta ɗauki wannan a matsayin wani aiki na haram. Majalisar Ɗinkin Duniya ma tana kallon shi a matsayin cewa wani aiki ne na rashin hankali, taɓuwa ce. Wanda aka kama yana aikata irin wannan aikin, to za a ɗauke shi ne a je da shi gidan mahaukata a aje. By 1973 suka yi U-turn, suka ce a is a sexual orientation. Kawai dai sha'awar mutum ce, a bar shi ya yi abin da yake so, yana cikin human right. Don haka a ƙasar Turkey, wadda ake gani ƙasar musulunci, a shekara ta ina ganin 2003, masu wannan ɗabi'ar suka fito suka yi parade, suka zagaya cikin gari, suka riƙa tuta suna gwada ma duniya cewa su ne ma 'yan luwaɗi na duniya. Lokacin su 30 ne, su 30 ne kurum, ba su da yawa. Amma zuwa 'yan shekaru kaɗan waɗanda ba su wuce shekara 6 ko 7 ba, sai ga shi yawansu ya lullunku, yawansu ya lullunku har sun kai su 5,000. Don haka sun haɗa wani irin ƙaton taro, sun haɗa wani irin babban taro suna zagaye. A ƙasar Brazil, Sao Paulo, abin ma nan ya fi ban takaici, inda yawansu ya zarce 100,000 waɗanda suka fito suka yi wannan parade. Sannan ga shi cikin intanet, pornography, ana nunuwa ga na mata nan mace da mace, ga namiji da namiji, sannan ga na mace da namiji. Ana nunuwa tsirara, ana ɗaukar mutane hoto, abin da ba a taɓa yi ba a cikin tarihin ɗan adam. Kuma idan ka dubi waɗanda suka kalli hoton, sai ka ga cewa sun miliyan 30 ne, miliyan 20 ne, miliyan 70 ne, miliyan 12 ne. Amma idan ka ɗauko tafsirin Alƙur'ani ka duba, sai ka ga mutum cikin ma an yi ƙoƙari, ka ga mutum 3,000, mutum 4,000 ko? Musulmin ma ba ƙur'ani yake ƙoƙarin sani ba. A'a, wayancan ayyukan na ashar su ne ayyuka na asha, su ne yake nema, su ne yake kallo dare da rana.
La haula wala quwwata illa billah. Don haka dan shi ne ya kasance cike as-sabiquna sabiqun ba mu da yawa saboda yawan sabonmu. Sa'annan ga kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, ‘yan mata tsirara, half naked, wasu ma naked, suna raye-raye suna waƙe-waƙe. Abin tun kana ji ne a Turai, yau gashi har a cikin unguwar kuma ana yi. Mata suna irin waɗannan raye-rayen, abin da aka sani aiki na kafirai ko kafirai waɗanda su kafirci ya yi makauci a cikin zuciya. Wallahi ko kafiran da lokacin su Abu Jahal, lokacin su Abu Lahabi, mata ba su tuɓewa tsirara su zo suna rawa haka. Mata ba su irin wannan waƙoƙin da ake yi a yau. Yau waƙa nawa ce cikin intanet ta mata suna zaƙaƙa murya, wanda duk da karatun ƙur'ani ma an hana mata su zaƙaƙa murya ko? Fala takhda'na bil qawli.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ce kada ku riƙa tausasa kalamanku, ya zan kuna zaƙaƙa magana har ya kasance wanda yake cikin zuciyar shi akwai tsananin sha'awa ya zamanto ya kamu. Ku faɗi zance-zance wanda yake mai kyau, ku yi ta karatun ƙur'ani, amma kada ku yi karatun yanda zai sa maza sha'awarsu ta motsa. Amma sai ga shi yanzu waƙoƙi ake ta yi, wayannan mawaƙan kuma su ne ake ta ba kuɗaɗe da gidaje, su ake biya mu kujerun umura, su ake biya mu kujerun hajji ko? Saboda lalacewar shugabanci na wannan zamanin. Ga bayan Allah na gari ba a ba su wani abin kirki, in ma za a ba su sai an ɗauko midiya an nuna ko? Amma ga mata nan, kana ganin iPhone 16, iPhone 17, kana ganin mota GLK an ɗauka a miƙa musu, babu wanda ya sani. To wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da waɗancan as-sabiquna sabiquna za su wuce a bar ashabul yamin da kuma ashabul shimal. Ashabul yamin ɗin nan fa za a yi musu hisabi, Allah zai sa a yi musu sahu-sahu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo, mala'iku suna sahu-sahu, gashi sun fi mutanen duniya yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna anzarnakum azaban qariban.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah Maɗaukakin sarki a nan yake karantar da mu, yana wa'azantar da mu, yana cewa inna anzarnakum azaban qariba. Lalle ni Allah ina muku gargaɗi ga azaba wadda take makusanciya. Azabar nan ba nesa take gare ka ba, don tun cikin kabari ake fara ta. Azabar tun cikin kabari ake fara ta.
Ko ba mamaki ka mutu yau, ba mamaki ka mutu gobe. In ma ka rayu ɗin, za ka cimma lokacin da rayuwa ko daɗi ba ta da ko? Da tsufa ya fara, rauni ya shigo, kai ya yi furfura, gemu furfura, ka duƙe, kana tafiya duke-duke, shi kenan komi ya lalace. Ba a sawa da kai, ba a fitarwa da kai. Hankali ya yi rauni. Don haka za ka rayu rayuwa ta ƙasƙanci. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sai ya roƙi Allah da cewa kada ya mayar da shi cikin arzalil umur, cikin irin waɗannan shekarun na ƙasƙanci, waɗanda za a riƙe ɗaukar mutum kamar ba shi da hankali, zamanin shi ya wuce, ba ya da wasu abokani, kullum cikin tunanin marigaya yake, kullum cikin tunanin marigaya yake. Abokanan shi sai dai a ce a gari kaza akwai abokin shi, a gari kaza akwai abokin shi, a gari kaza, ‘yan garuruwa ƙalilan. Amma a cikin garinsu ka zagaya babu tsaran shi baki ɗaya. Sannan duk tsawon ran nan da ya yi bai hana ya mutu. Idan ya mutu ya shiga cikin kabari kuma, kabari zai matse shi sai a wazar hagu ta game da ta dama gabanin a fara komai. Sa'annan a wasu a kabarin ya ji tafiyar mala'iku, daga jin tafiyar suka san ba tafiya ce ta alkhairi ba, don ko baka aikata aiki na alkhairi a rayuwarka ta duniya ba. Za su zo maka su yi maka tambayoyi, babu tambayar da za ka ba da ansa. Don haka da bakin nan azaba za ta fara. Abdullahi bin Umar ne yake cewa wannan sungumin wanda suke bugun ɗan wuta da shi, wanda suke bugun ɗan wuta da shi a cikin kabari, da za a samu wani falalan dutse kamar Mountain Kilimanjaro ko Mountain Fuji ko Mountain Everest, ya zan a dake shi da shi, da ya niƙe ya koma gari ga baki ɗaya. Sannan ga wuta, mutum yana kwance bisa wuta, ga maciji wanda Annabi ya ce idan kana Makka ya saro bai samu ba, kana nan zaka ji dafin saran nashi saboda tsananin wannan macijin. Kuma za ka yi shekaru dubbai a cikin kabari cikin irin wannan yanayin, cikin irin wannan rayuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abinda ke hura wannan wutar, babu abinda ke janye wannan azabar face sadaka. Ya ce lalle sadaka tana hura fushin Allah, sadaka kuma tana hure wuta a cikin kabari, za ta mai da kabarinka ya koma lambu daga cikin lambunan aljanna. Shi yasa mafi yawan sadaka su ne mafi yawan jin daɗi a cikin kabari. Za a mai da kabari ya koma lambu daga cikin lambunan aljanna. Sannan sai a ce mishi kwanta kai bacci, bacci irin na ango. Don haka haka yake cikin kabari kamar ango wanda aka kawo ma amarya a yau. Shi ko wanda bai ɗibar dukiyar yana basuwa fa, mawaƙa yake ba da mutanen banza, kabarin zai koma mishi garwashi, za a huda mishi pipe kamar wannan central AC, za a huda pipe daga wutar jahannama zuwa gare shi, ana huro mishi zafi. Sannan ga shi kwance bisa wuta, ga macizai suna saran shi, macizai daban-daban. Sa'annan ga mala'iku suna ta dukan shi, Suna ta dukan shi, yana kuka, yana kuka, tun yana kukan hawaye har ya koma kukan jini. Ana cikin haka za a yi busa a cikin ƙaho. Allah Maɗaukakin sarki zai yi hori mala'ika Israfil, wanda shi yake riƙe da wannan ƙafon, ya ce yanzu kan lokaci ya yi, ka yi busa a cikin ƙafo mutane su tashi. Fa'iza nufika fissuri.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka yi busa a cikin ƙafo busa ɗaya, wa humilatil
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗauki ƙasa wannan da duwar watsu, ka dubi manyan duwar watsun da ke duniya, duka aka ɗauke su, aka raba su da ƙasa, aka niƙe su niƙewa ɗaya, aka niƙe su gabaki ɗaya. Fa yawma izin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
To a wannan yinin mai aukuwa ta riga ta auku, wallahi ƙarya ta ƙare. Wannan yinin mai aukuwa ta riga ta auku. Za ka girbi abin da ka shuka ne, ba za ka shuka gyaɗa ka girbi masara ba ko? Haka ma ba za ka shuka shinkafa ka girbi gero ba. Abin da ka shuka shi za ka girba a wannan yinin. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wan shaqqatis sama'u.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
To dama an riga an yi ruwan wuta, kuma ƙasa ita ma ta fitar da wuta, don haka sama ta yi rauni, ta yi jajir. Don haka wan shaqqatis sama'u, wannan ranar sama za ta tsage. Fahiya yawma izin wahiya, a wannan yinin sama mai rauni ce, ba irin wannan ce wanda kake gani mai ƙarfi a yau ba. Wal malaku ala arja'iha.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku a gefanta, a gefen sama, ga su kamar yadda na yi bayani a jiya, sun fi mutanen duniya yawa linkin ba linkin. Sun fi mutanen duniya yawa linkin ba linkin. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. Za a sauko da al'arshi a wannan yinin, mala'iku takwas, hamalatul arshi karubiyun, su za su sauko da wannan al'arshin. Idan sun sauko da wannan al'arshin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma izin tu'raduna, a wannan yinin za a bijiro da ku. Annabi ya ce wallahi babu ɗaya daga cikinku face sai ya tsayu gaban Allah, ya yi shari'a da Allah ba tare da tafinta ba. Ya duba hagun shi, ya ga babu abin da ke hagun shi face manya-manyan duwar wasu na laifukan da ya aikata. Ya ga laifukan da ya aikata ga su kamar manyan duwar wasu. Ya difa gefen dama ya ga ɗan aikin da ya aikata na lada ƙalilan. Wala takhfa minkum khafiya, kuma babu ɗaya wanda yake ɓoyewa daga cikinku. Babu wanda yake iya ɓoyewa, domin ko Allah Maɗaukakin sarki zai ba da dama ya ce idan akwai mai iya ɓoyewa ya ɓoye, ya ma'asharal
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah madaukakin sarki zai ce ya ma'asharal jinni, ya ku jama'a ta aljannu, wal insi da ko mutane, in istadatum an tanfuzu, in kuna iya ku gudu ku tsere ku samu malaba, fanfuzu, to ku je ku yi. In kuna iyawa cikin sama ne ko cikin ƙasa, duk inda ka san kana iya ɓoye ma Allah ka je ka ɓoye. Duk da tashin da ake yi sama, la tanfuzuna ko illa bi sultanin, face da sultani na Allah. Jirgin sama da ke tashi, ga waɗanda suka karanci aerodynamics sun ga ba ai ba wani abu ba ne. Ka gama ƙere-ƙerenka, ka gama ƙere-ƙerenka, a haifi tsuntsu yau gobe ya tashi sama ko? Allah ya halicci tsuntsu cikin ƙwai, ƙwai an ƙyanƙyashe ya tashi sama. Bai je primary school ba, bai je secondary school ba, bai je jami'a ba, bai je ko'ina ba, amma ya iya tashi sama. Amma kai ka je ina, ka je ina, ka je ina, amma ba za ka iya ƙera jirgin ba. Taro ne, wannan jikin jirgi yake ƙerawa, wannan farfela yake ƙerawa, wannan injimin jirgi yake ƙerawa, wannan kaza yake ƙerawa, wannan man jirgi yake samarwa, wannan kuma pilot ne, tuƙin jirgin yake yi, wannan menene, ga shi nan sai an ɗauki matakai, ga airport an gina, ga menene, amma shi tsuntsu bai da buƙatar wannan, ko bai karanci komai ba. Ko ma ai wanda ya fara tashi sama musulmi ne ko? Abbas bin Firnas a ƙasar Spain, kusan yau sama ga shekara 1000, ya yi fika-fikai ya sanya su a angul na tashi sama. Waɗanda suka yi karatu aerodynamics sun san da wannan, wayanda ba su yi ba kuma su haɗa aji a zo a yi karatun su gani, su ga yadda jirgin yake tashi sama, ko kuma su shiga intanet aƙalla su ga yadda aka talita jirgi, angul ɗin da ake mayar da fika-fikai ya tashi sama, da angul ɗin da ake mayar da shi ya sauka, ko da angul ɗin da ake mayar da shi ya shiga kwana, da wannan bindin nashi da amfanin bindin nashi. Abbas bin Firnas da ya yi jirgi da ya yi fika-fikan sai ya sa ga jikin shi, sai ya manta bai yi wannan jilan ba, bai yi wannan na baya ba, bai san amfanin shi ba lokaci. Ya taka manara ta masallaci can sama, ya tuma, sai gashi yana yawo cikin iska, yana yawo kamar tsuntsu cikin iska. Can zuwa ajima ya buƙaci saukowa, bai iya saukowa. Saboda wannan bindin na tsuntsu da shi yake amfani ya sauko, to ko babu shi. Don haka sai ya faɗo, ya faɗo har ya karya hannun shi, lokacin kuma yana ɗan shekara 70. Don haka a wannan lokaci Allah Maɗaukakin sarki zai ba a halittu dama ya ce mai iya gudu ya gudu. Mutane kowa ya done kai, ba wanda yake iya gudu. Ga mala'iku sai yi sahu sahu, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu. Kun ga magana ta ɓaci ko? Duk da mala'ika Jibril, dibi darajar shi a wurin Allah, shugaban mala'iku, zai tsayu, wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, saffan za su tsayu sahu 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 iya ganinka. Wani mala'iki aka yi fashi ma ta fi duniyan nan girma. Wani mala'iki hauren shi ya fi duniyan nan girma. Ga mala'ika Jibril da fiffike 600, akwai masu fiffike 500, akwai masu 400, akwai masu 300, akwai masu 200, akwai masu 100, akwai har masu fika-fikai biyu ko? Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, alhamdulillahi allazi
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ba wannan ba. Faɗin.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce dukkanin yabo ya tabbata ga Allah wanda yake fatiris samawat, mahalicci wa'annan samman da kake gani, ya halicce su ba tare da ya kwaikwaya ga kowa ba. Ga samman tsaye babu abin da yake riƙe da su ko ba su taɓa faɗuwa ba, ko ba su taɓa tsagewa ba, ko baka taɓa ganin wata tasgaro ko ka ga wani guri inda bai yi ba. Wani injiniya ya zo ya karanci injiniyanci, wani architecture ya zo ya duba ya ce a'a, wancan gefen na sama an yi kuskure, babu shi ko? Ja'il mala'ika, wanda ya sanya mala'iku uli rusula, suna manzanni, yana aiko su da saƙuna a duniya, saƙo daban-daban. Uli ajnihatin, wanda suke ma'abuta fika-fikai biyu-biyu ko uku-uku ko hudu-hudu, yazidu fil khalqi ma yasha, kuma yana ƙarawa cikin halitta abin da ya so, har aka kai masu mai 600, shine mala'ika Jibril, wanda tsakanin fiffike zuwa fiffike kuma ya kai tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, annabi ya gan shi, ya ce sadda ya ce izamuhu, girma ne ya rufe ma baina sama'i wal ardi, abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Ya ga mala'ika Jibrilu cikin halittar shi da fiffike 600, girman shi ya rufe abin da yake tsakanin sama da ƙasa gabaki ɗaya, baka ganin komai sai shi. Kuma duka yana daga cikin halittu Allah. Gashi a wannan lokacin shi ma ya yi tsaye, ya noce kai ƙasa, tsoron Allah yake yi. La ya takallamuna, kuma cikinsu ba wanda yake da incin yin magana illa man azina lahu rahmanu, sai fa wanda Allah ya ba izini cikinsu, ya ce mala'ika ne zo kai muna ba mu labari game da kaza, alhali Allah shine mafi sani ko? Mala'ikin ya ba da labari ya ce ai wuri kaza da aka yi kaza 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 ne, kaza kaza ne, su Albani ne Su Malam Abdulkayyum, su Malam Aminu, su Malam Ɗahiru, su ne suka haɗa kuɗi suka yi ma masallaci fenti suka gyara. Don haka ya Allah, mu shaidu ne. Wanda ya kiran sallah kuma mala'ikun za su zo su ba da shaida su ce, ya Allah, mun ji wani ya yi kiran sallah. Abin nan da ake cewa wai wanda duk ka yana kiran sallah bai kuɗi ko? To za su ba da shaidu, in sun ba da shaidu duwatsu su ba da shaidu, hatta da tsumma wannan su ya ba da shaida. Babu wani abu wanda zai ji sautin mai kiran sallah face ya ba da shaida ya ce ma Allah, wallahi na ji wane yana kiran sallah. La yatakallamuna illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya ba izini, wa qala sawaba, kuma idan an ba shi izini zai faɗi gaskiya. Dama mala'iku gaskiya suke faɗi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ana gwada mini lokaci yayi tun ɗazu. Insha Allah sai gobe za mu ɗora daga nan. Ila masha Allah, zuwa ga inda Allah ya zo mu tsaya. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. Kuma ina fatar mu samu waɗanda za su ɗauki nauyin wannan lithium battery da kuma waɗannan solar panels a ƙara su, yanda masallacin ba za a sake samun irin matsalan da aka samu jiya ba. Mai na roƙo Allah Maɗaukakin sarki, ‘yan uwanmu da ake cutarwa a gabacin Sokoto, irin Sabon Birni da Isa da Gwaranyo da sauran local government da ƙauyuka, sa'an nan da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kano da Kaduna da Niger, duka ina roƙon Allah ya tsare su, Allah ya kawo musu aminci, kuma Allah ya cika ƙasarmu da arziki, Allah ya ba mu arziki, arziki na duniya da na lahira. Allah ya yi muna kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa aljanna firdausu ce makomanmu, da mu da iyayenmu da kakanninmu da sauran 'yan uwanmu da masoyanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.